Gaskiyar magana akan juyin mulkin ƙasar Benin wanda aka yi a ranar yau Dimanche, wato ranar yau Lahadi da sanyin safiya da muka tashi da labarin kifar da gwamnatin Patrice Talon wadda matasan sojoji suka yi iƙirarin yi a kafar yaɗa labarai na talabijin na ƙasar, kamar yadda suka fitar da sanarwa da sanyin safiya. Wasu bayanai sun karyata wannan labari, inda wasu suka ce sojojin sun yi nasarar mamaye gidan talabijin na ƙasar ne ta wato ta yanda ta haka suka samu damar isar da wannan saƙo ga duniya. Sai dai wata sanarwa da ministan cikin gida na ƙasar ta Benin ya fitar ya bayyana cewa wasu sojoji wanda suka yi ikirari da sun kifar da gwamnati sun yi haka ne domin tayar da tarzoma a cikin ƙasar. Sun kuma ya kuma kira ga al'ummar ƙasar Benin akan su ci gaba da tafiyar da harkokinsu, gwamnatin Patrice Talon ita take da iko a cikin ƙasar har wannan lokaci. Sai dai kuma wasu bayanai sun karyata hakan. Shine abin da za mu yi magana a kai domin warware zare da abawa akan lamarin. Idan wannan shine zuwan ka na farko tashar Zandar TV Bandcat, muna tunatar da kai da ka danna subscribe da alama ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da ba mu ƙarfin gwiwa wajen ɗora shirye-shirye masu mahimmanci akan ƙasashenmu har ma da maƙotan ƙasashenmu cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Mu shiga cikin bidiyon. Kamar yadda muka bayyana muku da sanyin safe yau Ladi sojoji suka bayyana akan cewa sun kifar da gwamnati ta ƙarƙashin jagoranci na Laftanar Kanal Tigiri Pascal. Wannan wanda kuke gani a zaune lokacin da ake fitar da sanarwar shine jagoran sojojin da suka yi ikirarin kifar da gwamnatin, wanda ya yi ikirarin cewa sun kifar da gwamnatin ne ba don komai ba domin kawo canje-canje da kuma gina ko kafa ƙasar Benin sabuwa wadda ta sha bamban da wadda aka gani a shekarun da ta gabata. Sun bayyana cewa dalilan da suka sanya suka kifar da gwamnatin ganin yadda ake tafiyar da ƙasar ba tare da kulawa ba, inda kuma ake yin abubuwan da ba su dace ba. Wannan shine babban dalilin da ya ba su ƙarfin gwiwa wajen kifar da gwamnati da kuma kawo sababbin tsare-tsare wanda suka yi daidai da al'amarin na ƙasar ta Benin da kuma kawo abubuwan da suka dace ga al'ummar ƙasar. Wannan yana nuni da cewa sojoji ne wanda suka zo kai tsaye domin ƙasar, sun kuma yi alƙawali ko kuma sun lashe takobin ganin cewa sun kawo tsare-tsare na musamman, wanda tuntuni har ma suka kafa wata ƙungiya mai nuni da cewa sun zo ne domin ƙasa, wata ƙungiya mai nuni da cewa sun zo ne refondation, wato gina ƙasa kamar yadda ƙasashenmu na yankin Sahel suke yi a wannan lokaci. Wannan yana daga cikin manyan abubuwan da suka bayyana wanda suka sanya suka ci sun yi juyin mulki. Sun kuma bayyana cewa wasu ƙasashe na ƙetare sun zo sun mamaye ƙasa duk da kasantuwar cewa ƙasar su ƙasa ce mai cikakken inci. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka bayyana wajen dalilin da ya sanya suka yi juyin mulki. A labaran nasu dai ko kuma a sanarwar tasu, dogon sanarwa ce wadda ta haɗa da kimanin minti 14, ga mai son ganin ta akwai ta a cikin tashar wannan ta Zandar TV Bandcat. A gurguje dai muke bin batun, a halin yanzu sun tabbatar da cewa duk wasu madafun iko na ƙasar suna ƙarƙashin kulawarsu, kuma za su yi duk abin da ya kamata domin tabbatar da cewa abin ya tabbata. A ɓangaren 'yan ƙasa kuma, tuntuni suka fito bakin titi da nuna goyon bayan su ga matasan sojojin da suka yi tabbatar da cewa sun kifar da gwamnatin ta Patrice Talon, har ma suke bai bai ga tsohon shugaban ƙasa Patrice Talon, inda suka kira shi da cewa tsohon shugaba ne, kuma sun bayyana cewa za su yi duk abin da ya kamata domin su ga sun kare Cotonou daga fuskantar kowace irin barazana wadda ka iya zuwa, domin ganin cewa gwamnatin ta Patrice Talon ta tabbata a ƙasar. Kamar yadda muka sani, mutane da dama ko kuma ƙasashe da dama na cikin Afirka da wajen Afirka suna daga cikin manyan ƙasashen da suka bayyana cewa za su yi duk abin da ya kamata domin ganin cewa demokuraɗiyya ta tabbata tsawon lokaci a cikin ƙasashen. Al'umma dai tun da suka samu wannan sanarwa suka fito bakin tituna, musamman ma kusa da gidan gwamnatin a birnin na Cotonou, suka nuna goyon bayan su ga wannan gwamnatin ta sojoji domin ganin cewa gwamnatin ta kai magaci, musamman ma yadda suka bayyana irin muradansu da kuma irin abubuwan da suke so suga sun cimma a wannan yanayi na tabbatar da cikakken iko a ƙasar ta Cotonou. Menene mafita kuma menene wani hali ake ciki? Wato mai kaya ya rantse, mara kaya ya rantse, kuma a halin yanzu an tabbatar da cewa sojoji su suke da goyon baya mafi rinjaye a faɗin ƙasar, musamman ma a ɓangaren matasa masu jini a jiki. Wannan ke nuni da cewa sojojin suna da cikakken goyon baya wanda a halin yanzu an tabbatar da cewa su suke riƙe da madafin iko na ƙasar, duk da musantawa da gwamnatin. A ɓangare ɗaya kuma, wasu makarraban gwamnati tuntuni sun fara kiran da tsohon shugaban ƙasar Patrice Talon a matsayin shugaban ƙasa wanda ya kama karagar shi ko kuma wanda ya sauka daga kan mulki, inda a wata sanarwa suka ringa kiran shi da ancien président ko kuma tsohon shugaban ƙasa, wanda hakan yake nuni da cewa tuni sun sallama ko kuma sun miƙa baya bori ya hau. Wannan abu ne mai muhimmanci kuma abu ne wanda yake da matuƙar tasiri ga ƙasashen AES, musamman ma ƙasar mu jamhuriyar Nijar.
Idan muka diba tsawon lokaci yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta sha fama, wannan dai wato Mouvement Engagement pour le Benin shine bayyana cewa ƙasar yanzu ta fada cikin madafu na sojoji ko kuma ta fara shakar sabon lumfashi, wanda kuma wannan lumfashi da alamu shine dace da ƙasar. Wannan sanarwa tana nuni da cewa wasu manya-manyan madafin iko sun yi na'am da wannan sanarwa ta sojoji, kuma za su ba da goyon bayan su domin tabbatar da iko a ƙasar. Idan muka dawo ɓangare na sojoji da kuma shi Patrice Talon, wato inda gizo yake saka akan al'amarin. Wannan shi ake cewa mai kaya ya rintse, mara kaya ya rintse. Kamar yadda muka fara baku labari a farkon bidiyon, shi dai sabon shugaban ƙasar ko kuma wato Laftanan Kalal, wanda aka bayyana cewa shine sabon shugaban ƙasar, Tigiri Pascal, shine ya bayyana cewa shine ake zaton cewa shine jagoran wannan tawaga ta sojoji wanda suka yi juyin mulki. A wata sanarwa ta musamman da muka samu a yanzu yanzu na, an bayyana cewa da misalin ƙarfe 6 zuwa kuma ƙarfe 5 da misalin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na wannan lokaci kenan, ko kuma zuwa anjima, a halin yanzu muna ɗaukar bidiyon ƙarfe 3 da wasu 'yan kai. Shugaban zai wato sabon shugaban ƙasar zai fitar da jawabi ga al'ummar ƙasar Benin ko kuma ga duniya ga baki ɗaya domin ƙara tabbatar ma da duniya kan cewa juyin mulki a ƙasar Benin ya tabbata 100%, saɓanin yadda ministan cikin gida ya zo ya ƙaryata wannan sanarwa ta sojoji. Wani yana nuni da cewa sojojin a halin yanzu su suke da madafin iko. Sai dai a ɓangare ɗaya kuma, a sanarwar ta ministan cikin gida ya bayyana cewa shugaban ƙasa Patrice Talon yana ƙarƙashin kulawar wasu matasan sojoji ko kuma sojojin ƙasa wanda su suka kare shi, wanda har zuwa wannan lokacin ya bayyana cewa sojojin ba su yi nasarar kama shugaban ƙasa ko kuma tsohon shugaban ƙasa Patrice Talon. Wato tsohon shugaban yana ƙarƙashin kulawar sojojin da ba su amince da wannan sabon lumfashi na kifar da gwamnatin ta Patrice Talon ba. Abubuwa ne wanda suke da matuƙar sarƙaƙiya, amma wannan abu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan komai zai warware. Wato an sanya al'umma da dama cikin duhun kai. Sai dai kuma za mu yi amfani da wasu damarmaki domin bayyana muku wasu muhimman abubuwa wanda yake nuni da cewa wannan juyin mulki ya tabbata. Kowa ya sani dai abu mai mahimmanci a ƙasa ga baki ɗaya na farko shine kama shugaban ƙasa, na biyu kuma shine amshe talabijin, wato gidan talabijin na ƙasa. A ɓangare ɗaya kuma ba a saba ji ba ko kuma ba a cika jin shugaba dama wanda aka yi ma juyin mulki ya hoto ya ce an kama shi ko ba a kama shi ba, sai dai daga baya a tabbatar cewa yana ƙarƙashin kulawar sojojin da suka kife gwamnati. Abin da ake fi ankara da shi dama ma shine mallakar gidan talabijin ko kuma amshe ragamar shi daga tsohuwar gwamnati zuwa gwamnatin sojoji. To tun a sanyin safiya dai kowa ya ga yadda gwamnatin ko kuma sabuwar gwamnatin ta matasa suka mamaye gidan talabijin, inda har suka yi sanarwa sama da ta wato kimanin ta minti 15 zuwa 20, wanda wannan yake nuni da cewa gwamnatin ko sabuwar gwamnatin ta yi nasarar kifar da gwamnatin ta Patrice Talon, wato kaso mafi rinjaye. A ɓangare ɗaya kuma sai tabbatarwa a hukumance wanda yake nuni da cewa wannan abu ya tabbata. Wato kafafen yaɗa labarai ko kuma masu faɗa aji har ma da wasu makusanta na shugaban ƙasar na Patrice Talon sun yarda da wannan sanarwa, sun tabbatar da cewa kuma wannan ikirari na sojoji da suka yi abu ne wanda ya tabbata 100% babu ja ko kuma babu wani abin ja in ja a kai. Abin da ya kamata a halin yanzu shine kawai al'ummar ƙasar Benin su ba da goyon baya 100% domin ganin cewa ƙasar su ta ginu ko kuma bata fuskanci wata barazana na harbe-harbe ba. Sojojin da lokacin da suka fitar da sanarwa sun kira ga al'ummar ƙasar Benin su zauna a cikin gidaje, amma duk da haka al'ummar sun fito domin nuna goyon bayan su ga su wannan matasan sojoji wanda suka yi nasarar kifar da gwamnati. Ba za mu cika ku da surutu ba ko kuma mu yi ta yi muku bayanai wanda ba su da asali ko kuma ba su da asali bare tushe. Hakan ya sanya muke gaya muku abubuwan da muka sani da kuma abubuwan da aka bayyana a hukumance. Wannan ita ce sanarwar da ofishi ko kuma hukumar ta matasan sojojin da suka fitar da wato wadda suka fitar akan cewa da misalin ƙarfe 5 ko kuma ƙarfe 4 matasan sojojin za su fitar da sanarwa, za kuma su bayyana sabon shugaban kasa. Haka zalika za su ƙara tabbatar da muradansu da ƙudurorin da suke akwai da kuma manufarsu a kan ƙasar. Muna fatan mu ji alkhairi, kuma muna fatan sun zo ne domin ƙasa, saɓanin yadda aka yi juyin mulki a wasu ƙasashe namu na Afirka, da fatan cewa sun zo ne domin gina ƙasa da kuma fitar da sojojin Faransa daga cikin ƙasar. Ita kuma ƙungiyar CEDEAO, ko kuma in ce wato CEDEAO, ta bayyana cewa wannan abu abin tar da Allah wadai ne, kuma sun yi tar da Allah wadai da wannan ikirarin da sojoji suka yi na kifar da gwamnati. Sun ma bayyana cewa a shirye suke su kai ma ƙasar Benin ɗauki da ƙarfin bindiga ko kuma da ƙarfin sojoji domin ganin cewa wannan ikirari da matasan sojoji suke yi na ganin cewa sun kawar da gwamnatin Patrice Talon bai tabbata ba. Wannan yana nuni da cewa shugabanni na ƙasashen AES, na wato na ƙasashen ECOWAS, sun tsorata da abubuwan da yake faruwa a ƙasashen AES.
Wannan ya sanya suke ma kansu hannunka mai sanda, musamman ma yadda ƙungiyar ake mata ɗauki ɗaya, ake tsoron a waye gari ya kasance cewa ta waye gari ba ta da sauran shugaba na demokarasi a cikin ƙungiyar gabaki ɗaya. Sun bayyana cewa sun yi tar da Allah wadai, har ma sun yi ikirarin cewa za su iya kai tallafi ko kuma za su iya zuwa domin su ceto demokarasi a ƙasar ta Benin, kamar yadda suka yi ikirari ko suka yi yunƙurin yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar a shekarun da suka gabata. Wannan shine a taƙaice abubuwan da ya kamata mu shi. Sai kuma wani abu guda wanda shi ma na da muhimmanci sosai da sosai. Wata majiya ta bayyana cewa sojojin Faransa suna shirye-shiryen ganin cewa sun zo sun daƙile wannan yunkuri na sojoji. Amma dai za mu jira zuwa an jima a bidiyon mu na gaba za mu kawo muku wasu rahotanni akan al'amarin da ya shafi na alakar ta sojojin na Faransa da yunkurin da suke yi. Haka zalika za mu kawo muku cikakken rahoto ko kuma kalaman da sabon shugaban ƙasar na ƙasar ta Benin yayi, wato wanda ya maye gurbin Patrice Talon a tashar Zandar TV Bentcat.